Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5. Mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta muce amma ta take mikiya domin ni na sani ga wata ya fi na rijiya.
Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Kukan Jini, wallafar Jibril Adamu Jibril Rano. A inda a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda wani saurayi yana tsaye yana kallon Salim yana ɗaura alwala zai yi sallah. Don haka ya masa magana cewa ya jira shi shi ma ya yi alwala sai su yi sallar tare. Babu musu, Salim ya jira shi, shi ma ya je ɗauro alwala suka zo, Salim ya musu limanci suka yi sallah suka idar. Bayan ya yi addu'o'i shi kuma kawai ya sake miƙewa ya nufi wajen bulo zai ci gaba da aiki, sanadin da ya sa saurayin ya tare shi. Ya ce, "Haba bawan Allah, wai wannan wani irin aiki ne da ba a gajiya haka? Ka dube ka fa ka gani, ka baki ɗaya ka gaji da ƙyar kake ɗaga bulan, amma dan naci ba za ka haƙura ba, sai ka ce kana so ka kashe kanka?" Ya yi shiru yana kallon Salim ɗin da bai tanka masa ba. Sannan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. A maimakon haka ma kawai wani hawaye ne ya sake gani ya biyo kurmin idansa, amma ya shiga gogewa yana magana. Na yi mata alkawarin sadaukar da raina wajen dawamar da farin cikinta. Na yi mata alkawarin ba zan bari Usman ya raba mu ba, kuma ta hanyar nan ce kawai nake hango mafarkina zai iya zama gaskiya. Don haka ta yaya kake tunanin zan tsaya bayan na tabbata duk wani minti a cikin kwanaki 40 ɗin nan da aka ɗibar min yake? Sannan sai sake yin shiru yana goge hawayen idanuwansa. Bai sake magana ba kuma kawai sai ya koma ya ci gaba da ɗaukar bulan nasa. Sauran yana kallon shi amma ya kasa cewa komai. Sai a sannan sauran ya sake gaskata lallai tunanin shi ya zama gaskiya. Akwai abin da yake damun Salim, kuma bisa yadda ya ji kalamansa kamar akan soyayya yake yin su. Don haka lallai yana da buƙatar ya san me yake faruwa da Salim, tunda dai ai ba zai ce kuɗi ya zo nema ba alhali yana da su. Bina ta sake yin shiru tana kallo na, duk da cewa dare ne, amma ina iya hangar yadda idanuwanta suka fara yin ja saboda goge ƙwalla. Ina ji ta ci gaba da cewa, duk waɗannan labaran na same su ne daga bakin Kamal, wato shi wannan baƙin saurayi. Ya ce mini, a haka ya dage da lallami da rarrashi sai Salim ya faɗa masa halin da yake ciki da kuma rasa hanyar da zai bi ta neman kuɗin da zai haɗa kayan lefe, wato lefen abar sansa da ya yi sai ta wannan hanyar ta kwadago. Ya tausaya masa sosai har ta kai sai da ya ji kamar ya fashe masa da kuka. A zuciyarsa kuma yana tunanin wai dama haka so yake? Shi dai ya ji ana cewa soyayya tana iya sakawa mutum ya yi komai, amma bai taɓa gani a zahiri ba, sai a ranar da ya ga mutum da dukiyarsa da gatansa, amma ya mayar da kansa ɗan ƙwadago, kuma shi hakan shine farin ciki a gare shi. Kawai kuma sai ya ji ba zai iya ƙyale shi haka ba, ya ci gaba da ɗiban bulan ba tare da ya taimaka masa ba. Dan haka kawai shi ma sai fara ɗaukar bulan yana taya shi shiryawa inda ma'aikatan za su yi amfani da shi gobe. Da farko Salim ya so ya hana shi ya taya shi, tunda wai mahaifina ya ce kada ƙwandalar kowa ta shiga cikin kayan lefa. Amma kamar shi ma ya dage ya ce wallahi sai ya taya shi, tunda ai taya shi ɗin da yayi ai ba bayar da ƙwandala ba ce. Sanadin da yasa dole ya haƙura kenan kuma ya saki jiki da Kamal ɗin sosai, ya ji yana matuƙar ƙaunarsa tunda har zai iya taimaka masa ya mallake ni. Kai ka ce ba a ranar suka haɗu ba, suna cikin aikin yana yi wa Kamal hirata, yana ba shi labarin yadda muka haɗu da irin ƙalubalen da muka samu a soyayyarmu. Kamal ya yi mamaki sosai kuma dukkaninmu ya jinjina mana, musamman ma shi Salim wanda duk ya sauya tsara rayuwarsa ya ajiye matsayinsa a kaina. Wannan hirar da suke yi ta taimaka musu yin aiki mai yawa ba tare da sun sani ba.
Har ta kai sun shirya bulo 580, kuɗi kusan 7,000 idan an haɗa duk da wanda Salim ya shirya tun da safe da kuma wanda ya shirya daga yammaci zuwa magariba. Haka Salim ya yanke shawarar su tashi kawai, kar ya hana Kamal zuwa gida tun da dare ya riga ya yi. Musamman ma da yake Kamal ya faɗa masa shi ma yana da mata. Don haka suka je suka shiga motar Salim wacce take ajiye a gefe tun safe. Yana shiga kuma ya kunna wayoyinsa daidai lokacin da ni kuma ya masa kira na 30 ba ɗaya. Cikin jerin kiran da na dinga yi masa wayar a kashe. Yana ɗagawa na saka masa kuka saboda ni gani nake yi kawai kamar ya daina so na ne, yana gudu na bisa gani da na yi. A ranar bai je makaranta ba, alhali tun da muka haɗu da shi bai taɓa fashi ba, kuma kullum sai ya je ko dan ya gani. Haka kuma tun da muka daidaita kullum sai ya kira ni sama da sau 10, saɓanin ranar da ya kira ni sau ɗaya, kuma sau ɗayan ma ni ce nake ta kiran shi bai ɗaga ba, sai da ya ga dama ya kira ni. Sannan babban abin da ya tsorata ni shine ganin har an yi kwana 4 amma Salim ba shi da niyyar kawo kayan lefen nawa, tunda ba ni da masaniyar cewa ba shi da wata hanyar da zai samu kuɗi, gani nake yi yana sani. Wannan shine ya sanya ni kuka saboda canjin da na gani, sannan kamar Salim guduwa zai iya daina sona, yayin da shi kuma hankalinsa ya tashi sosai. Da ƙyar ya samu ya rarrashe ni, ya kuma kwantar mana da hankali tare da jaddada mini cewa duk rintsi da tsanani ba zan rasa shi ba. Duk kamar yana jin hirar da muke a tsakaninmu, don haka sai ya ƙara kamuwa da tausayinmu sosai, yana mai mamakin irin wannan soyayyar. Suna tafa hanya duk jikin shi yayi sanyi har suka shiga kwararan su Kamal ta hanyar kwatancen da Kamal yake yi masa. Da ɗauki leda ɗaya daga cikin ledodi biyun da suka biya ta wani guri na ƙwalam da maƙulashe suka yi sayayya ya bashi tare da yi wa juna sallama. Suka rabu da Salim ya wuce gida. Yana shiga falon gidansa ya ci karo da mahaifinsa suna zaune suna kallo suna ƙura masa ido cikin mamaki. Za su yi masa tambaya, ya roƙe su su yi masa wannan alfarmar kada su bincike shi, su dai kawai su yi masa addu'a da fatan nasara. Da yake sun san halin shi da zurfin ciki, kuma da yake ya ce su daina takura masa sosai saboda yana cikin damuwa. Sai suka ja baki suka ƙyale shi suna masu masa addu'ar Allah ya kawo musu ranar da za su huta da shi da su baki ɗaya. A taƙaice dai haka Salim ya kwashe kwanaki 5 baya zuwa makaranta, kuma har zuwa wannan lokacin bai faɗa mani inda yake zuwa ba, kamar yadda ba mu haɗu da shi ba. Hankali na bai sake tashi ba kuma sai ranar da muka fara jarrabawar ƙarshe ta fita daga cikin makaranta. A ranar ma Salim bai je ba, bai yi wannan jarrabawar ba, yana can yana jigilar bulo a cikin rana. Ya ce mini shi ma kafin ranar da daddare ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba saboda rashin sanin takamaiman abin da zai yi tsakanin zuwa yin jarrabawar da zuwa ɗibar bulan. Ya yi tunani, ya ga shekarar shi nawa yana fama da zuwa makaranta cikin ruwa da iska, zafi da sanyi, don kawai ya ga ya rabu da ita lafiya, ya samu sakamako mai kyau. Amma kuma sai gashi jarrabawar ƙarshe ta zo masa cikin wani irin yanayi mai hatsari. Hatsarin da yake hangowa shine in dai zai dakata da jarrabawar to kuwa sai dai ya haƙura da zuwa wannan ɗibar bula, tunda ba sa shiga jarrabawar sai wajen ƙarfe 11. Ba za su fito ba kuma sai ƙarfe 1 lokaci ya ƙure, wanda ya san Thomas ba zai jura haka ba, tunda ba shi kaɗai bane lebura a gurin. San ma shi taimaka masa yake yi idan za a duba aikin da sauran 'yan ƙwadagon suke yi. Sannan kuma wata rana ma jarrabawa biyu ake yi har tsawon sati 2 a jere. To sai ya ga to idan ya ɗebe kuɗin sati 2 a cikin kuɗin da zai samu na kwana 37, kamar ya ɗebe kuɗin da za su raba shi da ni. Shi kuma abin da ba zai jure ba kenan rabuwa da ni, dan haka ya haƙura da jarrabawar kawai duk saboda ni. Ya gwammace ya sadaukar da dukkan ɗawainiyar da ya sha da makarantar in dai har ba zai rasa ni ba. Ni kuma rashin sani ya sa wannan rana da baƙin cikin Salim na kwana, saboda ko ba komai ya nuna mana abin da nake zargi haka ne, gudu na yake yi, tunda wayar shi ma ya kashe saboda ya san zan kira shi ne masa faɗa. Ni kaɗai sai tsaki nake yi, na kira Hajiya Fatima mahaifiyar shi muka gaisa da siyasa na bige cikinta, ko ita bata san cewa Salim bai yi jarabawa ba. Don haka sai na ɓoye mata saboda kada su tashi hankalinsu, na tambaye ta yaushe Salim ɗin zai dawo. Sannan ne take sanar da ni cewa yanzu kullum da safe yake fita kuma baya dawowa sai dare yayi sosai. Bata san inda yake zuwa ba, bata san ma me yake damun shi ba. Da hikima na nuna mata babu komai, ta kwantar da hankalinta, insha Allah komai zai zo ƙarshe, babu wata matsala. Ta yi mana fatan alkhairi tare da yi mana fatan Allah ya sa haka.
Muka yi sallama na katse wayar, zuciyata cike da tunanin to ina Salim yake zuwa kenan. A daren na kira ƙawata Maimuna, na sa ta ta haɗa ni da wani ƙaninta Nura, na roƙe shi dan Allah ya mana wata alfarma. Ina so da sassafe ya je ƙofar gidansa Salim ya tsaya, ya jira shi har sai ya fito ya bi bayan shi ya gane mini duk inda zai je. Saboda ma kada Nuran ya mun dungu, na ce zan bashi wayar hannuna wacce dama ya mayance mini wai ita yake so na bashi. Da murnarsa muke sallama akan zai je kuma ya muna alƙawarin sai ya gano min inda yake zuwa. Haka kuwa aka yi. Washe gari da sassafe Nura ya je da babur ɗinsa roba roba, ya tsaya daga nesa yana hango ƙofar gidansa Salim. Har zuwa lokacin da ya ga motar Salim da na kwatanta masa ta fito, kawai sai ya bi shi a baya ba tare da ya sani ba, har zuwa wannan kamfanin inda yake aiki. Da yake ranar ma muna da jarrabawa, ni makaranta na tafi. Sai da muka fito ƙarfe 1 na kira Nura na tambaye shi ya bi shi, ya ce min ya bi shi. Sannan ya kwatanta mun a inda zan same shi. Ya masa godiya kawai na ce masa Maimuna ta zo ta raka ni, muka shiga mota sai wannan kamfani. A yanayin yadda na ga Salim sai da hankali na ya tashi mutuƙa, saboda gabaki ɗaya ya koɗe, ya yi baƙi ƙirin, yara ne, ga kuma wani gumi da yake yi kamar wanda ya haɗi kunama. Amma duk da haka bai fasa ɗaukar wannan bulan ba, rana na kuma tafkarsa, mutumin da ko kaɗan baya jurar zafi. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba, saboda na yi imani a kaina Salim yake yin wannan abun. Yana so ya haɗa kayan lefen aure na ne, babu ko sisin wani kamar yadda abba na ya faɗa masa. Na sake ɗago ido na kalli yadda duk ya lalace kamar ma bai da lafiya, kuma na tuna da cewa bai faje jarabawa guda biyu ba. Da na sake sakin wani kukan na takaici. Kukan nawa ne ya janyo hankalin Salim kaina, babu shiri ya saki bulan da ya ɗauko ya faɗo ƙasa ya tarwatse, shi kuma ya rugo wuri na a kiɗime. Fina, kukan me kike yi kuma? Wa ya kawo ki wurin nan? Ya fara tambaya ta, bayan shi ma ya tsugunna a gabana kamar yadda na tsugunna a ƙasa ina kuka. Dan Allah ki daina kuka Fina, kar ki karya mini zuciya. Kin ga abin da ya tilasta min kashe wayoyina kenan, saboda ba zan jure damuwarki ba, kuma gashi kin biyo ni har nan za ki tashi hankalina. Yanayin yadda yake magana shi ya nuna mana ƙirs yake jira shi ma ya fashe da kuka. Dan haka cikin ƙarfin hali na fara masa magana. Salim, me kake yi haka? Me yasa kake son halaka kanka a kaina? Sannan sai na ɗago da idanuwa na na sake kallon jiƙaƙƙiyar fuskar sa mai yanayi na marasa lafiya. Kana na ci gaba. Salim, me yasa baka tausaya kanka? Baka yi min tattalin rayuwarka? Me yasa zaka daka ta abba na? Ka zo ka kama yin aikin da ko a mafarki bai kamata a ce kai mafarkin kana yin shi ba. Idan shi abba baya son ka, ani ina son ka. Don haka wallahi ban yarda ba. Ban yarda ka ci gaba da wannan aikin ba. Gwara ko da kuɗin waye ma, ka je ka haɗo kayan nan ka kai masa, in dai ba kuɗin sata ba ne. Na ƙarasa maganar cikin ɗaga murya tare da sake ci gaba da wani kukan mai ciwo. Ina jin shi yana rarrashi na, amma ina na dage lallai sai ya zo mun tafi, ba zai ci gaba da wannan aiki ba. Su ko sauran ƴan ƙwadago ga baki ɗayan sai suka bi mu da kallo cikin tausayawa. Ga baki ɗaya aikin ya tsaya, kowa sai alhini yake. Maimuna da Kamal kuwa har da hawaye, yayin da ni kuma na kafe ina jan hannun Salim akan lallai ba zai ci gaba da wannan aiki ba. Kamal ne ya ƙara ziga ni cewa kada na bar shi ya ci gaba da wannan aikin da yake yi, ya fi ƙarfin yanayin jikinsa. Shi yasa ma har zazzaɓi ya kama shi, amma ya ƙi haƙura. Wai ya sha magani. Ina kallo yana hararar Kamal. Don haka na dage lallai da gaske Kamal yake yi ba shi da lafiya, kuma dama yanayin fuskarsa ta nuna mana haka. Da na ji haka kuwa, na ga Salim ba shi da niyyar bi na, kawai sai na fushi na saki hannun nasa na tashi ne gaba, ina kuka ina cewa Maimuna ta wuce mu tafi mu bar shi. Za ka yi mamakin yadda Salim ya kiɗime tun da shi dama haka yake, ko kaɗan baya jure ganin fushina, shi ya sa ma dan na yi masa adalci a wasu lokutan da dama. Ko da na yi fushi bana nuna masa, saboda na san yanzu ne hankalinsa zai tashi. Fina, na ji na amince zan bi ki mu tafi, wallahi na haƙura da aikin nan, dan Allah ki haƙuri. Na ji kalaman magiyar shi daidai lokacin da ya sha gabana. Na sake ɗaga idanuwa na kalle shi gabaki ɗaya wani kiɗi ne. Kawai sai na ji na ƙara kamuwa da tausayinsa, saboda na san ya jarabtu matuƙa da ƙaunata. Ƙauna kuma maras iyaka. Take a wurin kuma na ji nima na ƙara kamuwa da tsananin ƙaunarsa. Dan na nuna masa na haƙura kawai sai na buɗe ƙofar motar shi na shiga wajen direban, saboda ni nake so na ja motar mu tafi bisa wani abu da na shirya a raina.
Ina gani ya juya ya kalli sauran abokan ƙodagan nasu ga baki ɗaya, sai kallon shi suke yi, wasu har da hawaye. Kawai sai na ga ya ƙarasa wajen motar, ya buɗe ƙofar wata ma'ajiyar gaban motar, ya zaro wasu kuɗi masu ɗumbin yawa, ya raba su uku, ya ba wa Kamal kaso ɗaya, sauran kaso biyun kuma duk ya raba sauran ma'aikatan. Ai kuwa kamar ya buɗe wata ƙofar kukan, duk sai da suka kama hawaye. Ina gani suna ɗago mana hannaye, na ja motar muka tafi. Ita ma Maimunatu sai ta janyo ɗaya motar tawa ta bi bayan mu. Kai tsaye ni kuma wani ƙaramin asibitin kuɗi na wuce da shi, muka je likita ya duba shi, ya rubuta masa magunguna, kuma ya ce ya kamata a ƙara masa ruwa saboda ruwan jikinsa ya yi ƙasa sosai. Ai kuwa kafin ma ya musu na ce wallahi sai an kwantar da shi an ƙara masa. Dan haka babu musu likita ya ba mu gado aka kwantar da shi na iya lokacin da ruwan zai ƙare. Ita kuwa Maimuna kallon mu kawai take, wani lokacin mu bata dariya, wani lokacin kuma mu bata tausayi. Sai dai ta sani, kamar yadda ta tabbata mana, muna matuƙar ƙaunar junanmu fiye da yadda duk wanda bai gani ba sai ya tunani. Nafisa ta ci gaba da cewa a taƙaice dai, da na ga an saka masa ruwa ne, sai ma na yanke shawarar na je gida na dawo kafin ruwan ya ƙare. Abinda ban sani ba ashe na yi kuskuren wannan damar kawai Salim nake nema ya samu daga gare ni, ya ga na yi nisa da shi, shi ma ya tashi tafi. Ni da Maimunatu muka tafi, amma ni kaɗai na koma asibitin da farin ciki na, na yi sallama na shiga ɗakin, amma sai na ga Salim baya na. Farko sai na tunanin ko ban ɗaki ya shiga, amma da na duba lambar da ke manne a saman ɗakin sai na tabbata lallai nan ne ɗakin. Sanadin da ya sa na canza tunanin ko fita ya yi zuwa ban ɗaki. Sai dai kuma takardar da na gani a saman gadon ita ce ta datse kafar tunanin nawa, ta ɗora wani sabon tunanin daban. Da sauri na nufi gadon tare da ajiye ledar kayan marmarin da na siyo masa, na ɗauki takardar tare da buɗe cikinta ɗauke da rubutun shi wanda na karanta kamar haka. Ban san da wani irin kalamai zan yi miki bayanin abin da zuciyata ta ƙunsa ba, ta yadda ke ma za ki saurin fahimtar manufata da kuma inda na dosa a sauƙaƙe. Amma duk da haka ina son ki tuna da cewa rubutun Salim kike karantawa. Salim wanda babu wani wanda ya kai shi son ki, babu kuma wanda ya kai shi son ku kasance tare. Salim wanda ke ma kin san ba zai taɓa gudun ki ba bisa son zuciyarsa. Dalili biyu ne suka tilasta mana tafiyar nan, kuma ke ma su nake son ki kalla da kallo irin na saurayin da aka gindaya masa wasu sharuɗa masu tsaurin gaske, ba da kallo irin naki a matsayin ki na ɗiya ba. Rantsuwa Abba yayi cewa sharaɗin aurena da ke shine kawo kayan lefanki a cikin kwanakin da ya ɗeba mana, kuma ni na yi imanin kamar yadda ke ma kika sani gazawa ta ba zai sa Abba ya sauya rantsuwarsa ba, tunda har ya yi ta. Ashe samun kwanciyar hankali na kenan shine na tabbata ban gaza ɗin ba kan rantsuwar da Abban naki yayi a kanmu. Abba ya sake cewa idan har ƙwandala ɗaya ta wani ta shiga cikin kayan nan da zan haɗa na yaudare shi kuma bai yafe mana ba. Wannan ce ta sa nake ji kamar idan na yaudare shi ɗin aurenmu rashin yafiyar za ta shafa. Wataƙila ma ko mun yi auren Allah ya jarabce mu ya raba mu tunda mun saɓa wa iyaye. Ni kuma babu abin da na tsana a duniyan nan sama da abin da zai raba mu da ke. Na fi son a ce mutuwa ce za ta raba mu, don haka ba zan yaudari Abba ba, balle har bakinsa ya bi auren mu ya ɗaiɗaice. Amma kuma duk da haka ina son ki sani, kamar yadda dama na daɗe da sanar da ke cewa raina fansa ne a gare ki, zan iya yin duk komai don kada ki ji komai. Sannan kuma ban damu da kukan da zan yi ba in dai har na yi shi ne ta hanyar da zan saka ke kuma ki yi murmushi. Ban damu da dukkan wahalar da zan sha ba in dai har na sha ta ne ta hanyar da ke kuma za ki ji daɗi. Kamar yadda ban damu duniya ta ƙi ni ba in dai har ke za ki so ni, ki saka ni a cikin zuciyarki ke kaɗai. Dan Allah Fina ki mini wannan alfarmar, dan Allah Fina ki bani wannan damar, kada ki fushi da ni, saboda ina da yaƙinin zan kula miki da kaina kuma zan cika miki alƙawari na. Za ki ganni ɗauke da kayan akwatunan aurenki kafin cikar kwanaki 33 masu zuwa, cikin amincewar Ubangiji da ya aiko mana da wannan jarrabawar. Allah ya sa ba kuka zaki ba Fina, Allah ya sa addu'a zaki mana ta fatan nasara. Salim, makaho a cikin sanki. To iya nan wannan wasiƙa ta tsaya. Nafisa ta sake yin shiru tana kallo na kamar yadda ni ma na yi shiru ɗin, duk jikina ya yi sanyi, saboda ni jikina yana bani kawai.
Matsala Salim ya samu tun da har ta sanar da ni gudu daga gidan iyayenta ta yi. Bata tsaya sun yi aure da shi ba. Sai dai ko kaɗan ba na so a ce tunanin nawa ya zama gaskiya a ce matsala ya samu, saboda yadda ya bani tausayi sosai a cikin labarin. Ina jinta kuma ta ci gaba da cewa ina gama karanta wasiƙar nan kuma sai jikina ya sanyi, saboda na san duk abin da ya faɗa haka ne, gaskiya ya faɗa. To amma abin tambayar shine ta yaya zai samu irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe a cikin ƙanƙanin lokaci kuma ta hanyar ƙwadago? Da hanzari na fita daga cikin ɗakin da tunanin zan gan shi, amma ina, babu ko alamar shi. Don haka kai tsaye wannan kamfanin da yake aiki na wuce, amma Kamal ya faɗa min cewa bai dawo ba. A sannan ne kuma nake jin labarin duk yadda Salim ya jajirce kawai don ya ga ba raba mu ba da irin wahalhalun da ya sha. A ƙarshe dai yake roƙona don Allah don Annabi na yi wa Salim halacci, kada na taɓa wulaƙanta shi har abada. Bayan na koma gida na kira Hajiya Fatima na tambaye ta Salim, amma ta ce min ya ce mata ya tafi Nijar. Ta yi tayi da shi kai ya tafi saboda jarrabawarsa, amma ya ce a'a. Haka muka sallama da ita kuma tun daga sannan ban ƙara jin ɗuriyar Salim ba. Wani tudu wani gangare, wani irin hali yake oho, babu wanda ya sani har zuwa ranar da ya muna alƙawarin zai dawo. Wato ana sauran kwana ɗaya wa'adin kwanakin da aka ɗibar masa su cika kenan. A ranar na ga tashin hankali kamar yadda tuni na riga na gama cire raina daga shi. Saboda da sassafe sai da abba na ya kira ni ya ce mini na fara shirin auren Usman, tunda shi Salim dama ba da gaske yake yi ba, ya ji tsoro ya gudu. Ba mu daɗe da gama wannan maganar ba, kuma shi ma Usman ya kira ni ya fara tsokana ta yana cewa na ki Allah ya so, kuma dole haka zan haƙura. Sannan kuma na ga har yammaci babu alamun Salim kamar yadda ya muna alƙawari. Ina cikin wannan tunani ne na ji an kira ni da lambar shi wacce duk cikin waɗannan kwanaki 33 a rufe take. A cikin wani irin yanayi na kiɗima da zumuɗi na ɗaga ko arzikin yi masa sallama ko amsa wacce shi ya mani ma ban samu ba. Tambayar shi kawai nake yi ko an dace, yayin da shi kuma murmushi kawai yake yi yana sanar da ni cewa
Labarin zuciya, labarin zuciya, labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukanmu ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu, da na gabatar da shirin na kuma tace shi nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya.